Muna alfahari da wannan jawabi na mai girma gwamnan jihar Kebbi na cewa jama'a su ne za su zaɓi a waɗanda suke so su wakilce su a kujeru daban-daban. Sunana Honorable Anthony Dio, turakin wakilin mai martaba Sarkin Zuru, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kebbi. Abin da ke tafi da ni, na zo ne in ƙara jinjina mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a bisa ga al'amura da yake gudanarwa a jihar Kebbi. Tsakani da Allah, yanzu ne jama'a suka tabbatar mun samu adilin gwamna wanda ke son talakawan shi, wanda ke son ci gaban jihar Kebbi, domin ya fito ya nuna ƙarara al'umma su ne za su zaɓi waɗanda suke so su tsaya musu takara, ba shi ba, ba kuma wani irin ƙarfa-ƙarfa da ake a zamanin wasu gwamnatoci da suka gabata ba. Saboda haka muna alfahari da wannan jawabi na mai girma gwamnan jihar Kebbi na cewa jama'a su ne za su zaɓi a waɗanda suke so su wakilce su a kujeru daban-daban. Ba ƙaramin abu ba ne, kuma ya kamata mu yaba ma mai girma gwamnan Kebbi. Mu 'yan jam'iyyar, 'yan ɓangaren TKG da ke Kaduna da Abuja, muna alfahari kuma muna goyon baya da al'amuran da mai girma gwamna yake yi a jihar Kebbi da kuma irin waɗannan shawarwari da ya kawo.
Ba ka ganin wannan zai kawo matsala a jam'iyyarka a jihar ka ta jihar Kebbi?
Ba za a samu matsala a jam'iyyance ko a wani abu ba, domin ba mu taɓa samun gwamna da ya adalci a jihar Kebbi kamar shi ba. So saboda haka za a yi lafiya kuma a gama lafiya, kuma mu yi murna, mu da ke tsakanin Kaduna da Abuja ma 'yan jam'iyyar APC kuma 'yan ƙungiyar TKG. Saboda haka muna alfahari da haka. So insha Allah, mai girma gwamna, muna baka tabbacin muna tare da kai goyon baya 100% in Allah da 2027 jihar Kebbi taka ce.
Har yanzu ana siyasar Ubangida, me zaka ce game da wannan lamari?
Ai wannan magana shine zai tabbatar maka da cewa jihar Kebbi babu ubangida a jihar Kebbi. Iyaka gwamna ya ce kowa dubara shi ta hishe shi, ka je ka nemi jama'a, jama'a su kawo ka, domin dama jama'a kake wakilta. Abun ba a sha'awa, gwamna yana gargaɗin duk wani wanda ke da kujera a jihar Kebbi, a gwamnatin tarayya ko a ina ne ma, cewa idan ya samu ya zo ya tuna da al'umma. Saboda haka muna alfahari da mai girma gwamnan Kebbi kuma muna bashi goyon baya 100%. A bisa haka ne ma ƙungiyar TKG ta jihar da ke nan Kaduna da Abuja za ta gudanar da gangami domin na nuna goyon baya ga shugaban kasa Tinubu da shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Gwandu, wanda za a yi a 11 ga watan Afrilu na wannan shekara da muke ciki a Murtala Square da ke jihar Kaduna, domin mu nuna mu mai girma gwamna abubuwan da yake muna tare da shi bisa 100% 100%. Sannan za mu yi wani abun da ba a taɓa yi a jihar Kebbi, shine duk wani ɗai da ke Kaduna da Abuja, idan lokacin zaɓe ya yi, za mu yi mobilizing kowa ya koma domin ya jiha mai girma gwamnan jihar Kebbi ƙuri'a a ƙarƙashin ƙungiyar TKG, idan Allah ya kai mu kuma in Allah ya yarda. A ƙasa bata rikice ba, wasu ke so su rikita ta kuma bata rikice ba, saboda makomin jam'iyyar APC a 2027 shine ita ce ke kan mulki, kuma Allah da ita za ci gaba kan mulki. Iyaka waɗanda ke so su ɓata tahiyar gwamnatin nan, in Allah da Allah zai bayyana su ɗaya bayan ɗaya, kuma Allah zai kawo mana mafita. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu 2027 shine shugaban ƙasa, kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine gwamnan jihar Kebbi idan Allah yarda. Sannan kuma akwai kiran da nake so mai girma gwamnan jihar Kebbi, shine mu muna neman alfarma, mun fara neman alfarma, domin gwamna ya ce al'umma ka su neman maka alfarma. To mun fara neman ma mai gidanmu kuma jagoranmu, wato MD Nama, a Injiniya Faruk Ahmed Umar Dan Majan Gwandu, muna neman alfarma gare ka mai girma gwamnan Kebbi, a 2027 shi ma a yi mai kujera da zai wakilci al'umma, domin tsakani da Allah bayan ka a jihar Kebbi babu kamar Injiniya Faruk Ahmed Umar Dan Majan Gwandu, kuma MD Nigerian Airspace Management. Saboda haka mai girma gwamna, da fatan wannan alfarmar da na fara nema yanzu za ta cin maka kuma za ka ɗauki mataki a kanta. Mun gode, Allah ya saka mai girma gwamnan jihar Kebbi da alheri, bukatocinka na alheri Allah ya biya ka, kuma Allah ya kare ka daga mahasada.